Iran ta shafe daren jiya tana barin wuta kan birane daban-daban na Isra'ila, ciki har da Tel Aviv. Taron ƙasashe G7 mafiya ƙarfin tattalin arziki a duniya ya buƙaci gaggauta kawo ƙarshen rikicin Iran da Isra'ila. Yau Laraba shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai isa jihar Benue, inda wani sabon rikici ya laƙumi rayukan mutane 100. Ƙasar Togo ta dakatar da kafar yaɗa labarai ta RFI da gidan talabijin ɗin France 24 daga watsa shirye-shirye na watanni 3. Tun zuga labaran yadda suke. Ana ta ci gaba da barin wuta tsakanin Isra'ila da Iran tun daga farkon yaƙin zuwa yau. Domin ko a jiya Litinin har cikin dare ana ta musayar bama-bamai da ya kashe mutane da dama ba tare da alamar tsagaita wuta ba. Isra'ila na ganin kashe jagoran juyin juya hali Ayatollah Ali Khamenei shine zai dakatar da yaƙin. Ita kuwa Iran ta sha alwashin harba makamai masu linzami cikin Isra'ila. Ibrahim Malam Tilo na ɗauke da ƙarin bayani.
Ƙasashen biyu sun ci gaba da kai ma juna hari ne da dukkan iya ƙarfinsu, tare da kisan mutane da kuma bayyana kalamai masu zafi daga kowane ɓangare. Ministan tsaron ƙasar Isra'ila Israel Katz ya shaida cewa za su kai farmaki malabar jagoran kama karya dukkan inda yake. Haka shi ma firaministan na ƙasar ta Isra'ila Benjamin Netanyahu ya shaida cewa kashe Ayatollah Ali Khamenei, jagoran juyin juya halin ƙasar ta Iran, shine kaɗai zai dakatar da wannan yaƙi. Shugaban ƙasar America Donald Trump ya ce za a cimma wata matsaya tare da Iran da gaggawa. Haka kuma Donald Trump din zai bar taron G7 da ke gudana a ƙasar Canada don komawa gida saboda abin da ke gudana a Gabas ta Tsakiya. Kakakin dakarun juyin juya halin ƙasar Iran ya bayyana cewa za su ci gaba da harba makamai masu linzami ga Isra'ila har zuwa wayewar gari. Kwamitin kare 'yan jaridu na duniya CPJ ya yi tir da harin da Isra'ila ta kai akan gidan talabijin 'yan ƙasar Iran IRIB, ta bakin jagorar kwamitin a Gabas ta Tsakiya Sara Kuda, wadda ta ce rashin hukunci kan kisan gillar da Isra'ila ta yi ma 'yan jaridu kusan 200 a Gaza shine ke bata damar aiwatarwa akan waɗansu kafafen labaran yankin.
To, shugaban Amurka Donald Trump ya jaddada kira ga Iran da ta shiga tattaunawa kafin lokaci ya ƙure. Trump ya yi waɗannan kalaman ne jiya Litinin a daura da taron ƙasashe mafiya ƙarfin tattalin arziki na duniya G7 da ke gudana a ƙasar Canada. Taron da a ƙarshe dukkan mahalatansa suka buƙaci kawo ƙarshen faɗin da ya ɓarke tsakanin Isra'ila da Iran tun a ranar Juma'ar da ta gabata. Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar da sanarwar yin kwaskwarima ga tsarin ta na bayar da tallafin jin ƙai na duniya a wannan shekara saboda matsalolin kuɗi. Wannan na zuwa yayin da buƙatar ba da tallafin jin kai ke daɗa ƙaruwa, musamman a ƙasashe irin Sudan, Gaza, Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, Bama da kuma Ukraine. Matsalar ƙarancin kuɗi ya tilasta Majalisar Ɗinkin Duniya tsayar da kasafin kuɗinta na wannan shekarar zuwa biliyan 29 maimakon dala biliyan 44 da aka tsara tun farko. A cikin wata sanarwa da ya fitar, ofishin ayyukan jin kai OCHA ya ce ya zama dole ya rage adadin waɗanda ya kamata ya tallafawa a duniya daga mutum miliyan 180 zuwa mutum miliyan 114. A ci gaba da mutunta yarjejeniyar da ta cimma da takwarata ta Rasha a farkon watan nan a Turkiya, Ukraine ta karɓi gawarwakin dakarunta 245,000 da suka mutu a fagen daga. Wannan ya sa adadin gawarwakin da ƙasar ta yi musayarsu da ya sa zuwa 6,000. Rahotanni suna cewa wannan ce musaya ta ƙarshe ƙarƙashin yarjejeniyar. To, gobe Laraba, ba wai yau Laraba kamar yadda muka faɗa ba, ake sa ran shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ziyarci jihar Benue, inda a ƙarshen makon jiya 'yan bindiga suka halaka gwamman mutane da wasu majiyoyi ke cewa adadinsu ya zarce 100 a ƙauyen Yalwata. Wannan ziyara na zuwa ne bayan wadda babban sufetan 'yan sanda tare da hafsan hafsoshin tsaron Najeriya suka kai zuwa ƙauyen, inda tuni aka tsaurara tsaro baya ga sauran sassan jihar. Domin jin bayani kan halin da ake ciki, mun tuntuɓi Honorable Morris Urugu, shugaban ƙaramar hukumar Guma inda lamarin ya auku.
The chief of defense staff just left the local government this evening with the IG of police, with the executive governor of Benue State.
Babban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya da sifetan 'yan sanda da kuma gwamnan wannan jiha ba su jima da barin wannan ƙauye ba, bayan da suka kammala ziyarar gani da ido gami da tattara bayanai tare da yin alƙawarin tsaurara matakai na tsaro.
They assessed the level of the killings and they have preserved information, and they promised that the killings they promised that they're going to improve on their security and are going to also partner with relevant stakeholders to make sure that
Har yanzu ba mu kammala tattara alƙaluman adadin mutanen da wannan hari ya ritsa da su ba, domin a lokaci guda kuma muna mayar da hankali wajen ɗaukar matakai na daƙile sake aukuwar irin wannan hari.
we are busy trying to. As of yesterday, when I visited the camp, they are doing very fine.
Dangane da masu gudun hijirar da suka rasa mahallansu kuwa, ba laifi suna samun kulawa saboda hukumar SEMA na gudanar da aikinta.
At the IDP, but as we go, they need support because these are unexpected events. So the SEMA are taking good care of them, but we also need private organizations and private individuals
Sai dai akwai buƙatar masu hannu da shuni da sauran ƙungiyoyi su bayar da tasu gudunmawa.
and private individuals also give their contributions.
Honorable Morris kenan, mazaunin karamar hukumar Guma.
To shugaban hafsan sojojin saman Najeriya Air Marshal Hassan Abubakar ya buƙaci Amurka ta gaggauta mika jiragen soji masu sauka angulu goda 12 kira AHNS da ƙasar ta yi odar su. Abubakar ya bayyana muhimmancin zuwan jiragen wajen ƙarfafa ayyukan tsaron ƙasa da kuma yaƙi da 'yan ta'adda. Kakakin rundunar sojin Najeriya ya tabbatar wa Air Marshal amfani da jiragen kamar yadda ya kamata. A Najeriya, farashin kayayyaki ya sauka da kashi 22.97 bisa ɗari a watannin biyu farko na watan Mayun da ya gabata. Sabbin alƙaluman da hukumar kula da ƙididdiga ta ƙasar ta fitar ta ce an samu sassaucin farashi idan aka kwatanta da watan Afrilu wannan shekara. Najeriya, ƙasa mafi yawan al'umma Afirka, ta fuskanci mummunan hawa farashin kayayyaki da rabon da a gan shi tun cikin shekaru 28 da suka gabata, sakamakon janye tallafin mai da shugaban ƙasar Bola Ahmad Tinubu ya yi jima kaɗan bayan harewarsa mulki. Hukumar kula da kafofin sadarwa ta Togo, HAC, ta sanar da dakatar da France 24 da gidan rediyon RFI na tsawon watanni 3 a ƙasar kama daga jiya Litinin, bisa zargin su da ba da labarai da bai dace ba biyo bayan zanga-zangar da ta girgiza ƙasar a farkon watan nan. Abdullahi Isa ya haɗa mana wannan rahoto.
Daga bayar da labarin abin da ya faru yayin zanga-zangar nuna adawa da gwamnatin ƙasar ta Togo a farkon watan Yunin nan ne, sai ga hukumar kula da kafofin sadarwa da aka sani da HAC ta fitar da sanarwar dakatarwa akan kafofin sadarwa na France 24 da RFI na watanni 3, wanda hakan ke daɗa kawo cikas ga ayyukansu na bayar da labarai da kuma sanar da masu saurare halin da ake ciki a wannan ƙasa. Baya ga ƙasar ta Togo, waɗannan kafofin sadarwa na Faransa na fuskantar dakatarwa a ɓangaren da ya shafi watsa shirye-shiryensu a ƙasashen Mali, Burkina Faso da Niger, ƙasashe uku na Sahel da ke ƙarƙashin mulkin soja. Hukumar sadarwa ta ƙasar, wato HAC, ta ƙara da cewa wannan mataki ya biyo bayan gazawa akai-akai daga waɗannan kafafe, wanda ya dace a binciki gaskiyar lamarin kafin yaɗa labarin. Tun a shekara ta 2005 ne Faure Gnassingbé Essozimna, wanda ya gaji mahaifinsa wanda ya jagoranci ƙasar kusan shekaru 38, ke mulkin ƙasar ta Togo, wanda ya kai masu zanga-zanga yin tir da sabon kundin tsarin mulki da ke kawo ƙarshen tsarin zaɓe da kuma ƙara ƙarfin ikonsa.
To akalla mutane 20 aka tabbatar da mutuwarsu cikin wasu mabambantan rikice-rikicen kabilanci da suka auku tun daga ranar Talata da ta gabata a gabashin Chadi, kamar yadda majiyoyi kwakwara suka tabbatar. Cikin wata sanarwa da kamfanin dillancin labarai FP ya samu kofi, zababbu 14 na lardin Wadai da galibinsu ke da kusanci da gwamnati sun yi alawadda da mummunan harin, inda suka buƙaci hukumomi su ɗauki matakai domin tsare al'umma. Mataimakin shugaban 'yan sandan ƙasar Kenya ya ajiye mukamin sa domin ba da damar yin binciken mutuwar marubuci ɗan gwagwarmaya ƙasar Albert Ojwang da ya mutu a hannunsu a ƙasar. Hawa Aliyu Zara na ɗauke da ƙarin bayani.
Biyo bayan matsin lamba daga ƙungiyoyi da jama'ar ƙasar da ta kai ga yin zanga-zanga har da lalata ƙaddarori, inda suka buƙaci gwamnatin Kenya da ta bi haƙƙin marigayi Albert Ojwang. Wannan ya tilasta mataimakin 'yan sandan ƙasar Eliud Langat sauka daga mukamin sa tare da alkawarin ba da dukkan goyon bayan da za a buƙata yayin binciken. A cewar shugaban 'yan sandan Kenya Douglas Kanja, an fara bincike ne daga lokacin da mataimakin nasa ya ajiye mukaminsa, wanda hakan ne zai ba da damar yin sahihin bincike ba tare da ganin ido ko yin alfarma ba. Jami'an tsaron ƙasar sun kama marigayi Ojwang ne a ranar 7 ga watan Yunin wannan shekara 2025 bisa zargin cin mutunci da yada rahotannin ƙarya kan mataimakin babban jami'in 'yan sandan ƙasar a shafukansa ta sada zumunta. Sai kuma labarin rasuwarsa a ranar 8 ga watan da aka kama shi a wani asibitin ƙasar da ya tada hankula. 'Yan sanda a Kenya sun yi ƙaurin suna wajen cin mutuncin matasa da ke sukar lamirin gwamnatin shugaba Ruto. Sai dai mutuwar Ojwang ya tunzura jama'ar ƙasar har ta kai su ga kira ga shugaba Ruto da ya yi murabus daga mukaminsa.
Shugaban Uganda Yoweri Museveni ya sanya hannu kan dokar da ke ba da damar gurfanar da fararen hula a gaban kotun soji. Matakin da tuni masu adawa da shi suka ce wani shiri ne na share fage. To shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci jami'an tsaro da su kawo ƙarshen kashe-kashen da aka yi a jihar Benue ta tsakiya, inda rahotanni ke cewa fiye da mutane 200 ne suka mutu a wasu jerin hare-hare da aka kai Yelwata a baya-bayan nan.
Kiran na zuwa ne bayan da ɗaruruwan mutane suka gudanar da zanga-zanga a Makurdi, babban birnin jihar, domin nuna adawa da kashe-kashen. Tuni manyan jami'an soji da 'yan sanda suka isa Benue kan rikicin da masana suka ce daga shekarar 2023 kawo yanzu an kashe fiye da mutum 1,000. A tattaunawa sa da Ahmad Abba, Dr. Awal Abdullahi Aliyu, masanin harkokin tsaro kuma babban magatakardar ƙungiyar tsoffin sojojin Najeriya, ya fara da bayyana dalilan da ke haddasa rikicin.
To, alhamdulillahi, abubuwa biyu ko uku suke haddasa rikicin a Benue. Na farko, akwai rikici tsakanin manoma da makiyaya. In na ce manoma, manoman jihar Benue da makiyayan da ke jihar Benue, wato masu kiwo na dabbobinsu da neman da sunan nemawa dabbobinsu abincin da za su ci. Akwai wannan matsalar. Na biyu kuma matsalar yarurruka da kuma community, wato unguwanni da suke nan a jihar Benue. Akwai matsalar ƙasa, wato su gonakin kansu. Abu biyu kamar na ce maka. Matsalar gonan kanta, wato land grabbing, wanda suke zuwa su zo su ce fili nasu ne, su zo su yi kaka gida, a yi ta rikici a tsakanin waɗanda suke ganin sun mallaki filin daga iyayensu da kakanninsu da wanda za su zo su a ko sun saya ko kuma su ma nasu ne tun iyayensu da kakanninsu. Akwai wannan matsaloli. Wayannan matsaloli guda biyu su ne ummul aba'isin matsalolin da ake fuskanta. Idan na ce makiyaya, wasu sukan kira su Fulani, to amma ba Fulani kawai suke kiwo ba, sai dai su ne kashi 75 ko kashi 80 cikin 100. Shi sa sau da yawa zaka ji an kira su cewa rikicin Fulani da manoma.
Ya nuna cewa ba za a iya kai tsaye a ce wannan hare-haren Fulani ne suke kai su kan al'umma.
Ba za ka iya cewa ba Fulani ba ne suke kaiwa, amma kuma idan ka yanke hukuncin su kaɗai ne suke kaiwa, to a nan ne sai ka yi nemi kaiwa su Fulanin rashin adalci, tunda kamar yadda ne maka bayani, Fulanin ma ana rikici da su tsakaninsu da manoma, kuma akwai kashe-kashe da ke faruwa tsakanin Fulanin da manoma. In na ce manoma duka kenan ya haɗa da su 'yan Tiv ɗin da su 'yan Agatu da su 'yan Idoma da sauran yarurrukan da suke nan, duk ana samun matsala tsakaninsu da Fulani ko kuma makiyaya, saboda aiki makiyayi ko Fulatani zagaye yake da dabbobi domin nema masa abinci.
Ya kuke ganin tasirin matakan tsaro da hukumomi ke ɗauka yanzu haka don magance wannan rikici, kuma waɗanne dabaru kuke gani ya kamata a ce ana yi?
Idan ka tuna, a sati 2 da suka gabata, shi shugaban rundunar sojojin ƙasar Najeriya, wato Lieutenant General Olufemi Oluyede, ya kai ziyara jihar, ya yi magana da gwamnatin jihar Benue, ya yi magana da su Fulani, ya yi magana da sauran yarurruka na jihar Benue, ya yi magana da kwamandojin shi domin ya gano daga ina matsalar take kuma ta yaya za a fuskanci wannan matsalar. Kuma ziyarar da ya kai ya taimaka wajen samun bayanai na sirri wanda ya zo ya baiwa shi shugaban rundunar tsaron askarawan Najeriya, wato Chief of Defense Staff kenan, General CG Musa, wanda a halin yanzu ke magana da kai yana nan a jihar Benue. Haka kuma ya taimaka, wannan jawabai na sirri ya taimaka ma shi kanshi Inspector General of Police, wanda shi ma yana nan a jihar Benue a zancen da nake da kai yanzu. Na mun zo daidai inda tambayar ka da kai cewa me wace hanya za a bi domin warware.